To daga Abidjan sai na ce Liberia. To ita wannan ita hanya za ga kuna tafiya tana kyan tana raguwa. Tunda yanzu misali kaga daga Lagos zuwa Kwatano ba matsala. Sannan daga Kwatano zuwa Lome hanyar ma an gyara ta sosai, ita ce hanya ma mafi kyau tun daga Lagos zuwa Dakar da ake ta yin magana a kansu. So daga Abidjan zuwa Monrovia shi ma sai da muka kwana. Kuma hanyar gaskiya akwai ma inda za ga ba kwalta ko kala, akwai inda za ga kun shiga hanyar daji. So haka dai muka yi ta gurgura har muka samu muka iso Monrovia, musamman boda da ke iyaka, ko in ce iyaka da ke tsakanin ƙasar Liberia ɗin da Abidjan. To nan ma da muka zo dai magana ce ta dole sai ka biya kuɗi sannan za a sama kan sarki a passport ɗinka. To a nan ɓangaren Abidjan da na ba da immigration 'yan sanda, jami'an tsaro, na ba su kuɗi sefa 5,000. Kuma da na je can ɓangaren iyaka inda su 'yan ɓangaren Liberia ɗin suke, nan ma da na ba da Liberian dollar 500 sannan muka wuce. A lokacin da muka iso cikin birnin Monrovia, maraice ya yi. Kuma da na zo, su da yake Monrovia suna turanci, sai dai turancin da suke zaka ji accent ɗinsu zaka ji irin na America ne. So wani lokaci ma sai kai da gaske sannan zaka fahimci yadda suke turanci. Kama a ce accent nake magana ba sai na zan fassara shi da Hausa ba, irin na America ne, saboda ka san America ita ce ta taka rawar kafuwar ita Liberia da birnin Monrovia a wancan lokaci, a wancan ƙarni. To shi yasa America take da irin gizo ta abin nan a ƙasai. So da na samu ɗan tasi ɗin da ya kai ni wani hotel. So a hotel ɗin can na je na sauka a cikin dama yawanci na sa in samu hotel wanda yake cikin tsakiyar birni, wanda so zan je wuraren da ya kamata in je, abin zai zo ma wurin sauƙi. So da safe da na tashi, abin da na ware shine na je gidan tarihi ɗin. Da yake gidan tarihin yana kusa da hotel ɗin da na sauka. Kuma zuwa gidan tarihi ɗin na gaskiya ya yi amfani, saboda na je duk game tarihin su tun na da har zuwa na yanzu da kuma abubuwan da suka wakana a ƙasar duka na gani. Ko da yake dai ba zan iya cewa na karanta komai ba, amma dai na gani kuma na samu haske, na ƙara haske sosai. Kuma wani abu da ya burge ni, in ka je Liberia, duk da irin yaƙin basasa da aka yi har su biyu a ƙasai, in ba an ce maka ba ko kuma ba ka je ka tambaya ba ko ka je gidan tarihi din, ba za ka ga alama an yaƙi ba. Kuma ƙasa ce ma abin mamaki, za ga cewa har ma yanzu ana samun 'yan yawon buɗe ido suna zuwa yawon buɗe ido a ƙasai. To sai dai za ka iya cewa inda ba yaƙin ba, to da ci gaban ƙasai ya fi haka ɗin. Saboda haka wannan yaƙin da aka yi a ƙasa, za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya daƙile saurin ci gaban da ya kamata a ce sun samu. Kuma duk annan biranen da na lissafa na je, dukkan su sun iyaka da teku ne, duka coastal state ne baki ɗayansu. So kuma a Liberia zan iya cewa na ji daɗi zuwa na Liberia, saboda a Liberia bacin na je ofishin ECOWAS, duk da shi resident representative ta ECOWAS a ƙasar bata nan lokacin, sun je Ghana. To amma wani abin ya burge saboda shi wanda na iske, wanda ke kula da harkar tsaro da kuma siyasa na ECOWAS na ƙasai, ya yi ƙoƙari ma ya sa aka kewaya da ni, sannan aka kai na har da gidan rediyo na ECOWAS. A gidan rediyo ɗin na ECOWAS ɗin ma suka yi interview da ni, kuma muka shiga har studio ɗinsu da ke nan wurin. Saboda haka a duk ECOWAS babu ƙasa wadda zaka ce zaka iske ECOWAS visibility nata a cikin ƙasa kamar Liberia. Kuma mun tattauna da wasu jami'an ita ECOWAS ɗin suka haɗi ma wannan, kuma suna shirya abubuwa daban-daban. Hatta wannan bikin da ake na cika shekara 50, ya ce man sun shirya har da gasar kacici kacici ta 'yan makaranta. To kuma ita shi kuma wannan gidan rediyon wanda muka yi da shi ya ce ma yana ɗaya daga cikin gidajen rediyo da ake saurare a Liberia, saboda suna da substation kusan ko ina a ƙasa suna ana jin gidan rediyon. So ya ce man gaskiya ita resident representative ɗin, inda Allah ya sa tana nan, za ta ji daɗin ziyarata, saboda tana sha'awar ire-iren wannan abubuwan na da nake yi, irin wannan abu ɗin. So daga Liberia ne na tafi Freetown, shine babban birnin Sierra Leone. To shi ma daga Liberia ɗin zuwa Freetown zan iya cewa an samu matsaloli misali, amma dai matsalolin da aka samu ba matsaloli ba ne ba wani abu illa na tahiya. Saboda na farko dai motar mu ya yi mata overload har saman can sama, ya cika, ya zuba kaya sosai. Saboda haka bai ma iya tahiya kirki. Kuma ana cikin ta, ana cikin ta, ana cikin ta, mai nisa sosai, an shiga an kusan zuwa na gari, kawai taya ta fashi. Kuma da taya ta fashi, da alama bai da spare. Nan dai ni na ga da yake mutanen wurin suna jin yare kamar yaren Kiriyo, muka hito nan wurin, suka kwance taya, ya je cikin gari. Kusan dai da muka share wurin awa 2.5 a nan zaune kusa da garin, sannan aka zo aka gyara motai, aka sa taye, sannan muka ci gaba taya. Saboda haka ba mu iso birnin Freetown ba sai wurin ƙarfe 11 na dare.
To ya zo sauke ni a wata unguwa da ake ce Lamli. To a nan Lamli ɗin kuma hotel ɗin da na kama a booking.com da na je kuma na kasa gane shi, sai na samu ɗan acaɓa dai, shi ma ya kai ni wani hotel. To wani hotel ɗin ma da aka biya na gaskiya da aka kai ni daga baya, kuɗin ma da inda a ce na kai na kwana wancan hotel ɗin da na sauka, da kuɗin da zan kashe ma sai sun yi wanda na kashe. So da safe kuma a nan Freetown ɗin na je na ofishin ECOWAS. Nan ma ofishin ECOWAS ɗin ban iske ainihin shugaban ECOWAS na wani, wato resident representative, saboda ɗan Nijar ne kuma ya sauka ba a turo wani ba. Shi shugaban ECOWAS Commission, shi Umar Aliyu ɗin, ya riga ya handing over ga akwai wani abu na military depot na ECOWAS da ke a Monrovia, shi ke kula da wani, kuma soja ne, kuma ba cikin gari yake ba. Kai kusan ma dai a taƙaice mutum ɗaya na iske a wannan ofis ɗin wanda zaka kira cikakken staff, sai mai gadi. So nan na bashi takarda dai na hidi mai ga abin da ya kawo ni da sauran. Sannan kuma na je embassy ɗin Najeriya wanda yake yana ji Musa Yar'adua Way ne a wurin yake. To amma da je embassy ɗin Najeriya ban samu ganin ambassador ba, sai jami'an suka ce ai sai dai in rubuta in zo ran Talata, saboda dama lokacin da na zo a ranar Juma'a ke ila Alhamis na zo, Juma'a ya ce Talata. So kuma na rubuta masu har dai lokacin da na bar Liberia ban a lokacin da bar Freetown ban samu ganin shi ambassador ɗin ba.
So Freetown an yaƙi ya har garin?
To gaskiya ka san Freetown gari ne wanda ni ban taɓa ganin gari wanda ake zaka ga gidaje a saman tsauni ba kamar shi. Na je Abeokuta, na ga Abeokuta, kowa duk wanda ya je Abeokuta zai ga tsaunuka, zai ga gidaje saman tsauni, zai ga gidaje cikin kwari. Wanda ya je Jos shi ma zai ga irin wannan yanayin gidajen. Amma ban taɓa ganin ƙasa, ko in ce birni wanda yake da tudu, wanda ake ce ma turanci hills, ka ga gidaje sama bene kamar yawa Plateau kenan, yawa Plateau, ka ga bene mai hawa biyar sama can sama, in kai ka ce aka yi wani ruwa kamar da bakin kwarya wannan benen zai zube. To amma kuma gashi na shi kana gani ma wannan benen kila ya kai shekara 50 ko 30 a wannan wurin. Haka za ka dinga ganin gidajen nan sama sama, kuma in kuma ko ka hau can sama din kuma za ka hango ga wasu can ƙasa. Sannan kuma garin baki ɗaya duka titunan su an yi masa kwalta, saboda haka kowace santa kuma akwai sunanta. Kuma a Freetown na yi ƙoƙari na gano unguwar da Hausawa suke da ake ce Sabu, suna ce mata Sackville. Dan unguwa har da wani masallaci wanda wani Bahaushe da ya je Sierra Leone ya kuɗi, ya je kasuwanci ya kuɗi, ya zo gina wannan masallacin a nan Sackville Street a nan Sierra Leone. Kuma na haɗu da Hausawa mu, kuma mafi yawanci Hausawa mu da na gani a Sierra Leone Hausawa ne waɗanda suke harka ta business. So wannan ya ƙara mana yadda cewa duk inda ka ga Bahaushe za ka ga ba harka ce ta banza ji ko sai da kwa ko wani abu, za ka ga da harka ce ta kasuwanci ta kai su. So kamar mutanen ma ni Hausawa ne na gani mafi yawanci za ka ga wasu suna sai da kamar jallabiya da huluna, wasu kuma suna harkar canji haka, kamar 'yan canji din. Na ga 'yan canji da yawa, don akwai wani wanda muka yi, wani Umar Tijjani, dan canji ne da muka hira da shi a ranar ma, kuma har zai buɗe ma wani branch na canji din. So kaga kuma da na tambaye shi nake cewa akwai wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma inda za ga ana hantarar mutane, ana nuna masu kyama ko xenophobia. Mun ga abin da ke faruwa kamar a Ghana, rikicin 'yan kasuwar Najeriya da ƙungiyar su. Ya ce su a nan wurin ba wannan, kawai a kowa yana zaune lafiya. Sannan kuma mun tattauna game da matsalolin da suka shafi Najeriya, musamman batun garkuwa da mutane. Shine yake bayyana takaicin shi a ce har yanzu Najeriya mun kasa magance wannan matsalar. Shine yake kawo misali, yake cewa wannan abu ma bai yi waya faru irin wannan garkuwa da mutane, a ce wai wani ya riƙe wani ya ce a bashi kuɗi, ya ce ba ma wanda zai ce, kuma duk ran da wani ya kuskure ya ce wallahi yan garin baki ɗaya za su je su tai baki ɗaya sun je sun magance wannan abu. So kaga duka wannan abubuwan suna nuna na cewa kamar Sierra Leone ta yi mu tsaro. Kuma na je gidan tarihin su, gidan tarihi ma guda biyu gare su, da gudan tarihi nasu wanda yake na daɗin, wanda zaka je ka iske tarihin da zai shafi asali da al'adu da zamantakewa da addinin su da yadda suka faru asali. To akwai kuma wani gida na tarihi ne wanda shi kacokan akan zaman lafiya aka yi shi, shi Sierra Leone Peace Museum, wanda shi kan yaƙe-yaƙen Sierra Leone ne da aka yi. To in ka je can zaka iske duk wani bayani da kake nema game da yaƙe-yaƙen Sierra Leone ɗin da abin da ya haddasa su, abin har da allo ma, in ga abin da ya haddasa shi, ga abin da tasirin shi, ga illar da ya haifa, komi, har da wata katanga wurin guda biyu kenan ma kama ka katangu ne, duk mutumin da aka ce a yaƙin wanda ake da record a kan shi ga sunan shi na an rubuta shi. Sannan akwai wasu wurare a ciki kamar lambu ne, garden ne suke ce ma wurin, Inda kowane gari a Sierra Leone da aka yaƙi akwai kabari guda wanda aka rubutu ana nuna girmamawa ga mutanen da suka rasa rayukansu a wannan yaƙin. Kuma ka san Sierra Leone yaƙi da Liberia yaƙi ne da aka yi amfani da ƙananan yara. So har da real pictures, hoton yaran wa'anda suka shiga yaƙi ɗin, yara ƙanana ne duk, ina da hotunan su. Za a ga kamar su akwai wata ƙungiyar tawaye ta RUF wadda idan ta kama yaro za ta yi amfani da kamar a ce abin da makera ke amfani da shi a yi mai rubutu a jikin ƙirjin shi ɗin. Kuma sun yi Truth Reconciliation Commission, commission ce ta bankaɗo gaskiya da kuma sasanci irin wadda aka yi a Afirka ta Kudu. So sun ita wannan commission ɗin ita ce ta binciko da abubuwan da suka haddasa yaƙin da sauransu. To idan ka je Sierra Leone ɗin gaskiya, misali birnin Freetown ɗin, lalle za ga ba za ka ga irin ci gaba na zamani misali, saboda kaga Sierra Leone tana ɗaya daga cikin hedikwata ce ta mulkin mallaka ta Afirka ta Yamma, don ko Najeriya ta taɓa zama ƙarƙashin Sierra Leone a lokacin mulkin mallaka. So cibiya ce sosai wadda ya kamata a ce ci gaban ta yayi haka. To amma wannan shekarun da suka lalata ɗin, in ka je za ga gidajen dai kana ganin structure ɗin da sauransu irin sun daɗe ne, abin nan ne kamar a cika cika ga structure irin ta Lagos, tunda ba kamar Abuja ba. So ba za ka ga misali yanzu, misali in ka je Lagos za ga island island, wurare na zamani inda aka giggina sabbi kamar irin su Banana ne, ina ne, duk za ka ana haɗe haɗen su. To amma ire-iren wannan ƙasashen inda aka yaƙi yaƙi, in ka je ba za ka ga wannan abin ba. To amma mun hira da wasu suke nuna mana cewa su mutanen Sierra Leone ɗin ba su cika rayuwa irin ta horewa ba. Eh, su suna rayuwa daidai ƙurji daidai ruwa suke wannan abubuwan.